Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Rayuwar Bilkisu kashi na 9. Hajiya Lauratu da gayyarta ba su bar unguwar ba sai da suka rarraba wannan kayan da aka kawo daga gidan su Sharfaddin. Da kanta ta shiga maƙotan gidan Alhaji Mahmud gida-gida ta rarraba musu. Sannan ta faɗa musu cewa kayan saka ranar Bilkisu ne da Sharfaddin. Watanni 3 masu zuwa za a yi bikin. Allah ya sa a yi da mu. Ita ce addu'ar da maƙotan suka dinga yi. Duk gidan da Allah ya tsaga da rabonsu a wannan kasafi na Lauratu sun samu wannan kayan. Da haka direba ya ja ta bayan ta shiga mota sai garin Bichi, garin 'yan boko in ji wani tsohon mawaƙi. Gaba ɗaya al'amarin rayuwa suka haɗu suka ruɗa wa Bilkisu tunaninta, domin yanzu gaba ɗaya dangin mahaifinta sun haɗiye mata kai saboda ta nuna ba ta ƙaunar Bello. Shi kuwa Bello tun da Alhaji Mahmud ya same shi ya ce kar ya ji komai, lokaci ɗaya ya fito da rashin mutuncinsa a wajen Bilkisu. Komai idan zai yi sai ya dinga yi mata shi gadara-gadara, ko zance ya je wajenta ba ta sauraron shi sai dai idan Alhaji Mahmud yana nan, tsoronsa ya sa dole ta je. Idan ba haka ba sai ta ci dukan tsiya kamar jaka, domin yanzu Alhaji Mahmud ya mayar da ita kamar wata baiwa, abin laifi dama da wanda ba na laifi ba duk hukunci yake yi mata. Abin laifi da wanda ba ma na laifi ba sai ya rufe ta da duka. Haƙiƙa Bilkisu da Sharfaddin sun faɗa tarkon so mai wuyar fita. Wannan lokacin sai da ta kai ta kawo Sharfaddin ya rage yawan zuwa wajen Bilkisu sai dai a waya. Wannan kuwa sai su share awanni suna abu ɗaya, domin shi baya tsoron kashe ko nawa ne a waya in dai zai ji muryar masoyiyarsa wacce yake fata ta kasance matarsa a nan duniya har ma da lahira. Babi na 5. A daidai lokacin da bikin Bilkisu ya ƙara ƙaratowa, domin yanzu ya rage saura wata 2 a yadda Hajiya Jummai take yayatawa a gari. To a wannan lokacin ne wata matsalar ta kuma samun matsuguni a tarihin rayuwar masoyan guda biyu, Sharfaddin da Bilkisu. Tun safiyar wannan rana ta Litinin aka tsuke da ruwan sama a garin na Kunya, da yake lokaci ne na marka-marka. Haka aka wuni ana ruwa, amma saboda tsabar son da Sharfaddin yake yi wa Bilkisu, haka ya kama hanya ya taho tun daga gidansu har zuwa garin na su Bilkisu, tunda ya mata alƙawarin zuwa yau ɗin, kuma baya saɓa alƙawari in dai ya yi shi, tunda dai cika alƙawari yana cikin mutuntakar mutum. Cikin nutsuwa yake tuƙin har ya zo garin masoyiyar tasa, haka ya dinga bi layi-layi yana taka caɓalɓalin ruwan saman da ya taru a ƙasa har ya iso ƙofar gidan Anty Hauwa. A hankali ya gyara fakin ɗin motarsa a ƙofar gidan, cikin nutsuwa ya fito ya kukkulle, sannan ya zo ƙofar gidan ya zaro wayarsa daga aljihun wandonsa ya buga wa Bilkisu don sanar da ita cewar gashi ya zo. A daidai lokacin da Sharfaddin ya kira ta, tana gidan Alhaji Mahmud, don haka a gurguje ta yi wa fuskarta kwalliya don ta burge masoyin nata. Ta ɗauko wani leshin ta ɗinkin riga da siket mai masifar kyau ta saka, sannan ta kawo after dress ɗinta baƙa ta ɗora a kai. A hankali ta dubi agogon wayarta ya nuna mata ƙarfe 5 na yamma. Fitowar ta falo bata tarar da kowa ba, hakan ma ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba, domin ta san idan Hajiya Zainab ta ganta alƙawari ne sai ta hana ta fita. Kanta tsaye ta nufo wajen. A ƙofar gida suka yi kicibis da Hajiya Jummai. To uwar gantali, ina kuma za a je? Ko inda take Bilkisun bata kalla ba, ta yi tafiyarta, domin yanzu ta rage jin tsoron matar mai son kan tsiya. Uwarki kika yi wa shiru matsiyaciya, irin uwa Uwarki kika yi wa shiru matsiyaciya, irin uwa irin rashin mutunci, kaza ciki goge baki. Allah ya kai damo ga harawa, da ni kike zancen ba dai saura wata 2 ba? Da haka Hajiya Jummai ta shige gidan tana ta faman ƙorafi.
Bilkisu na zuwa ta tarar da Sharfaddin yana jiranta, sai da suka shiga cikin zauren Anty Hauwa sannan ta durƙusa ta gaishe shi. In ka dubi masoyan a wannan lokacin, ka san hankalinsu ba a kwance yake ba. Kowannensu ya rame ya yi zuru-zuru kamar wanda suka yi shekara suna cutar gudawa. Bayan gaisuwar ne Bilkisu ta tambayi Sharfaddin cewa, "Ni kuwa Yaya Din, in tambaye ka mana." "Yi tambayar ki tauraruwata, ni kuwa zan baki amsa matuƙar na sani." Tambayar ita ce, wai kuwa ni da kai wa ya fi son wani? Ni dai na san ina yi maka son da duk wani mahaluki a duniya in ba kai ba, in ka ɗauke iyayena, domin ka san su sun fi gaban a haɗa su da kowa. Kama Sharfaddin kamar ya rungume ta saboda yadda kalamanta suka yi masa daɗi a ruhinsa. Sai da ya ɗan murmushi kuncinsa ya ɗan loɓa sannan ya ce, "Bilkisu kenan, amsar kenan. Zan so ki sani son da nake yi wa kaina, kin san Bahaushe ya ce so so ne amma son kai ya fi. To ni na fi son ki fiye da kaina. Ba za ki gane hakan ba sai ranar da Allah ya mallaka min ke a matsayin matata ta sunna. Sannan ne za ki yarda da batuna." Ƙarya kake yi munafiki. Bilkisu ba ta da mijin da ya wuce Bello babban yaro. Suka ji an faɗa a bakin ƙofar shigowa gidan. Lokacin da suka kai ganin su sai suka ganta a tsaye a kansu ƙerere Hajiya Jummai Daru ce. Ke kuma baƙar munafuka, da na tambaye ki inda za ki kika ƙi magana, ashe nan kika taho? Ya sa ki a gaba yana koya miki shaiɗanci ko? Da farko kunya ta kama Bilkisu domin ba ƙaramin kwafsa mata Hajiya Jummai ta yi ba da ta zo gaban Sharfaddin tana ci mata mutunci. Amma daga baya sai haushi ya turnuƙe ta. Bata san lokacin da ta mayar mata da martani ba. Gaskiya ni ba munafuka ba ce. Kuma wannan, ta nuna Sharfaddin, ba ɗan iska ba ne. Don haka sai ki koma gida ki nemo ɗan iska, ɗan da ba a kwaɓar masa balantana a ga ya yi ba daidai ba a yi masa magana. Kafin Bilkisu ta gama maganar da take yi, tuni Hajiya Jummai ta sa hannu ta kifa mata wani mahaukacin mari. Nan da nan Sharfaddin ya gigice saboda ƙulewa, tuni idonsa ya kaɗa ya soma ja. Nan Hajiya Jummai ta ɓalle da masifa tana zagin Bilkisu ta uwa ta uba. Tana yi mata gori da cin mutunci a gaban Sharfaddin. Bilkisu da aka mara tuni ta riƙe kunci ta rusa kuka. Nan da nan Hajiya Jummai ta sake fidda hannu za ta sake maranta a karo na biyu. Cikin zafin nama Sharfaddin ne caraf ya riƙe hannunta ya ce, "Hajiya, ba fa jaka kika samu ba." Mamaki ya kama Hajiya Jummai. Ai kuwa nan take ta koma kansa ta fara surfa masa zagi. A ƙarshe dai ta fashe da kuka ta tafi ta bar su a tsaye a gurin. Bilkisu na kuka, Sharfaddin shi ma yana yi. An rasa mai baiwa ɗan uwansa haƙuri. Da a ce za ka gansu a wannan lokacin dole su baka tausayi. Su Bilkisu suna cikin wannan halin ne Walid ɗin gidan Anty Hauwa ya fito ƙofar gida wasa ya gansu a wannan hali. Tuni yaro ya garzaya ya sanarwa da mamansa. Lokacin da Anty Hauwan ta fito zauren ta iske su tuni sun shiga ruɗani. Tana tambayar Bilkisu me ya faru. Cikin kuka Bilkisun ta fara baiwa yayarta labarin abin da ya faru. Tun kafin ma Bilkisun ta ƙarasa faɗa mata komai, ita ma ta fashe da kuka tana baiwa Sharfaddin haƙuri. Hajiya Jummai tana tafe tana kuka har ta ƙarasa gidanta. Tana shiga suka haɗu da Bello. Cikin ruɗewa ya tambaye ta me ya faru saboda iya sharri irin na Jummai. Buɗar bakinta sai cewa ta yi da Bello wai akan ta je gidan Anty Hauwa ta rutsa su Sharfaddin suna maganganun banza, shi ne akan ta yi musu magana Sharfaddin ya kakkaura mata mari. Mari? Ya mare ki Hajiya? Bello ya faɗa da muryar kuka cikin tashin hankali. Da hanzari ya fito ƙofar gida yana tafe yana haɗa hanya, haka ya figi motarsa da gudu ya yi gaba. Mahaifin Bello da ke gefe ɗaya, takaici ya kama shi ya dubi Jummai cikin ɓacin rai ya ce, "Wallahi Hajiya ba kya jin magana. Yanzu da kika faɗa masa idan ya je ya aika-aikan mai gari ya waya."
Na ce miki ki bi a hankali amma kin ƙi saboda kin raina ni, saboda kina ga rayuwa ta sauya min ba irin da ba ko? Wai wai wai! Nan fa mahaifin Bello ya tsokano wa kansa masifar Jummai ta ce, kai dakata sulutun namiji hoti ho, kai har ka isa ka faɗa mini in ji? Ai tun da ka karya jarinka ya tafi, tun daga sannan ƙimarka da darajarka ta ragu a gidan nan, kuma aure ne tsakanin Bello da Bilkisu ba fashi. ‘Yan baƙin ciki ko ka so ko ka ƙi, kuma tuni na fuskanci kana cikin ‘yan sun ƙi Allah ya so, to ta Allah ba taku ba. Ganin Hajiya Jummai tana neman ta tayar masa da hawan jininsa, ya sa ya tattara ya bar mata gidan ta ci gaba da bala'inta ita kaɗai, gami da cewa Allah ya shirye ki shirin addini. Cikin gwaninta da tuƙin ganganci Bello ya shiga gari, ya ɗebi 'yan iskan gari, zaune gari banza ya cika mota ya nufi gidan Hauwa. Wani wawan birki ya ji a ƙofar gidan ya fito daga motar. Ko rufewa ba su yi ba, to Allah dai ya saɓa abin, domin a daidai lokacin da Bello ya nufo gidan kansa tsaye, shi kuwa Sharfaddin tuni ya yi sallama da su Bilkisu ya tafi. Shigar Bello gidan kuwa labarin ba zai yi muku daɗin ji ba, domin gadan-gadan ya kama Bilkisu da duka da belt ɗin ya ware iya ƙarfinsa ya dinga laftarta, yana cewa tunda sanadinta aka dakar masa uwa, shi ma sai ya rama a kanta. Ai kuwa Bello sai da ya yi wa Bilkisu dukan tsiya duk ya farfasa mata jiki, lamarin da ya tunzura Hauwa ta dinga surfa masa zagi. Haka suka dinga zage-zage, tana zaginsa yana zaginta. Daga ƙarshe ya kaɗa kansa ya yi ficewarsa ya bar Bilkisu da tsamin jiki tana ta rafsar kuka. Jini yana zuba ta hanci sakamakon wani azababben mari da ya yi mata a fuska. Yaya Bello Birni, ka samu guy ɗin kuwa? Ita ce tambayar da ɗaya daga cikin 'yan iskan abokansa ya yi masa tun kafin ya ƙaraso wajensu. Wallahi ya haure, Bello ya tabbatar musu. Ai wallahi ba zai ci bilis ba, bayansa za mu bi. Hakan kuwa aka yi, suka ɗunguma suka shiga mota suka bi sawun Sharfaddin. Tsautsayi. Tsautsayi baya wuce ranar sa. A daidai titin da ya taho kwanar Dumawa, a nan su Bello suka tare Sharfaddin a ƙoƙarinsa na tafiya gida. Sun kuwa tarar da shi ne sakamakon gudun da suke zugawa. Bello na zuwa ya shiga gaban motarsa, sanadin da ya sa dole sai da ya gangare gefen hanya, kasancewar titin ba wani girma ne da shi sosai ba. Wannan ya ba su Bello dama suka farwa Sharfaddin da duka ta ko'ina. Sai da suka lallasa shi sannan ganin kamar mutane za su fara taruwa, suka bar shi a kwance shame-shame cikin jini ta baki ta hanci, suka hau motarsu suka bar wajen a guje. Bello dai a garin Kunya ba baƙo ba ne, kowa tsoron rashin arzikinsa yake, don haka duk waɗanda lamarin ya faru a kan idonsu suka tsuke bakinsu. Allah sarki, shi kuwa Sharfaddin yana kwance abin tausayi, bai san a duniyar da yake ba, domin bai san inda kansa yake ba a lokacin. Hilal abokin Sharfaddin yana gidan kallon ƙwallon ƙafa lokacin, har gidan kallon labari ya iske shi cewa ga abokinsa can saurayin Bilkisu mai zuwa a mota. Su Bello Birni sun yi masa duka sun bar shi a bakin titi rai a hannun Allah. Cikin kiɗima Hilal ya baro gidan kallon ƙwallon gabansa na faɗuwa, yana zuwa gurin ya samu abokinsa a wannan mawuyacin halin, sai ya fashe da kuka ya rungume Sharfaddin wanda ke fitar da wani numfashi da ƙyar. Nan da nan ya nemi mota a lokacin ya nemi taimakon mutane aka saka shi a ciki suka nufi wata asibiti mafi kusa. To ita ma Bilkisu a lokacin Anty Hauwa ta buga wa mijinta Uncle Habu ta labarta masa komai tana kuka. Cikin mintuna 10 ya zo suka ɗauke ta zuwa asibiti ranga-ranga suka nufi asibitin Minjibir don taimakon gaggawa. Kwana 2, kwanan Sharfaddin 3 aka sauya masa asibiti aka mayar da shi asibitin kuɗi, duk da ya riga ya fara samun sauƙi domin ba abin da ya yi da kansa.
Sai da aka kai ruwa rana da Hajiya Hannatu mahaifiyar Sharfaddin, domin cewa ta yi ko ɗan uban waye ya ja aka yi wa ɗanta wannan abu, to ba za ta yarda ba. Ga shi a lokacin mahaifinsa baya gari ya yi tafiya zuwa Dubai. Da ƙyar Hilal ya dinga ba ta haƙuri sannan ya faɗa mata dangantakar Bello da Bilkisun. A nan ranta ya ƙara ɓaci ta ce, to dole ne sai ya auri Bilkisun? Haka dai Hajiya Hannatu ta yi ta faɗa. Ba ji ba gani a ƙarshe ta haƙura da ƙyar saboda magiyar da Hilal yake yi mata. Kuma ko ba komai ai Hilal masoyin ɗanta ne. Tunda aka kawo Sharfaddin asibiti shi ne mai kula da shi. Shi kuwa Sharfaddin da ke kan gadon da yake jinya, shi kaɗai ya san irin zafin da zuciyarsa take yi masa. Tunda Anty Hauwa ta bugo masa waya ta ba shi labarin abin da ya faru da Bilkisu, baƙin cikinsa ɗaya bai san halin da take ciki ba. Ita kuwa Bilkisun tana kwance a asibitin da aka kwantar da ita. Abin duniya duk ya bi ya ishe ta. Babu abin da ya fi ƙona mata rai irin wai a ce kwananta 3 a asibiti amma ko sau ɗaya Alhaji Mahmud bai zo ya duba ta ba. Ta san haushi ya ji saboda lokacin da aka kawo ta kwananta ɗaya da aka yi wa mahaifiyarta waya aka faɗa mata abin da ya faru. Lokacin da Hajiya Lauratu ta zo ta ga jikin Bilkisu kuka ta sa ta ce ba za ta yarda ba. A ranar ta je ta ɗebo 'yan sanda suka kama Bello. DPO da kansa ya zo ya ga jikin Bilkisu sai da ya tausaya mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa a cikin wannan labarin. Ma'assalam.